Masoyanmu, muna muku tallan tashar mu mai suna DZS Hausa TV. Muna saka waƙoƙi da fina-finai series kala-kala wanda zai sa ku nishaɗi cikin farin ciki insha Allah. Ku je ku yi mana subscribing, ku danna mana like, ku ci gaba da kallon mu. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da sa muku abubuwan da za su ƙayatar da ku insha Allah. Muna da series kala-kala, ba ɗaya ba ba biyu ba. Sannan akwai waƙoƙi da muke sassakawa a tashar mu insha Allah in kuka je kuka kalla. In Allah ya za ku ce Ummi ta faɗa muku gaskiya. Ni sunana Ummi Muhammad Sani, wacce kuka fi sani da Ummi Ƙarama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ni ma wani lokacin in ba abin da nake, nakan shiga tashar nan in je ni ma in ɗan ɗauka, in ɗan daddanna, in kamo wannan tashar domin in shiga nishaɗi in ba abin da nake, kai ma ka ringa yin abin da nake insha Allahu. Na san za ka nishaɗantu da tashar mu mai suna DZS Hausa TV. Na gode. To idan dai kana kallon fa wannan tashar, ba ruwanka da hawan jini, ba ruwanka da hawan ruwa. Insha Allah kullum za ka kasance cikin farin ciki, za ka ringa nishaɗantuwa. Don haka ni ma kullum ina kan wannan tashar. Kuma masoyana, ku ci gaba da musu subscribing a kan channel ɗinsu, ku ringa danna musu like, ku ringa musu comment insha Allah. Thank you, na gode. Alaikum masoyanmu, muna muku tallan tashar mu mai suna DZS Hausa TV. Muna saka waƙoƙi da fina-finai series kala-kala wanda zai sa ku nishaɗi cikin farin ciki insha Allah. Ku je ku yi mana subscribing, ku danna mana like, ku ci gaba da kallon mu. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da sa muku abubuwan da za su ƙayatar da ku insha Allah. Muna da series kala-kala, ba ɗaya ba ba biyu ba. Sannan akwai waƙoƙi da muke sassakawa a tashar mu insha Allah in kuka je kuka kalla. In Allah ya za ku ce Ummi ta faɗa muku gaskiya. Ni sunana Ummi Muhammad Sani, wacce kuka fi sani da Ummi Ƙarama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ni ma wani lokacin in ba abin da nake, nakan shiga tashar nan in je ni ma in ɗan ɗauka, in ɗan daddanna, in kamo wannan tashar domin in shiga nishaɗi in ba abin da nake, kai ma ka ringa yin abin da nake insha Allahu. Na san za ka nishaɗantu da tashar mu mai suna DZS Hausa TV. Na gode. To idan dai kana kallon fa wannan tashar, ba ruwanka da hawan jini, ba ruwanka da hawan ruwa. Insha Allah kullum za ka kasance cikin farin ciki, za ka ringa nishaɗantuwa. Don haka ni ma kullum ina kan wannan tashar. Kuma masoyana, ku ci gaba da musu subscribing a kan channel ɗinsu, ku ringa danna musu like, ku ringa musu comment insha Allah. Thank you, na gode. Alaikum masoyanmu, muna muku tallan tashar mu mai suna DZS Hausa TV. Muna saka waƙoƙi da fina-finai series kala-kala wanda zai sa ku nishaɗi cikin farin ciki insha Allah. Ku je ku yi mana subscribing, ku danna mana like, ku ci gaba da kallon mu. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da sa muku abubuwan da za su ƙayatar da ku insha Allah. Muna da series kala-kala, ba ɗaya ba ba biyu ba. Sannan akwai waƙoƙi da muke sassakawa a tashar mu insha Allah in kuka je kuka kalla. In Allah ya za ku ce Ummi ta faɗa muku gaskiya. Ni sunana Ummi Muhammad Sani, wacce kuka fi sani da Ummi Ƙarama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ni ma wani lokacin in ba abin da nake, nakan shiga tashar nan in je ni ma in ɗan ɗauka, in ɗan daddanna, in kamo wannan tashar domin in shiga nishaɗi in ba abin da nake, kai ma ka ringa yin abin da nake insha Allahu. Na san za ka nishaɗantu da tashar mu mai suna DZS Hausa TV. Na gode. To idan dai kana kallon fa wannan tashar, ba ruwanka da hawan jini, ba ruwanka da hawan ruwa. Insha Allah kullum za ka kasance cikin farin ciki, za ka ringa nishaɗantuwa. Don haka ni ma kullum ina kan wannan tashar. Kuma masoyana, ku ci gaba da musu subscribing a kan channel ɗinsu, ku ringa danna musu like, ku ringa musu comment insha Allah. Thank you, na gode.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai, yan iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Hakan.
Zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.